بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwakwamawa da ke garin Jinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min Kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wanda wannan shine darasinmu na 88 a cikin wannan littafi. A yau za mu shiga cikin sabon kitab, sabon littafi, wanda malami mata ke da Kitabu Zaka, littafin da za a yi bayani kan zakka. Zakka wani haƙƙi ne wanda yake na wajibi kuma sananne a cikin waɗansu nau'uka na dukiyoyi keɓantacce ga waɗansu mutane keɓantattu a cikin wani lokaci wanda yake shari'a ta ƙayyade shi. Allah madaukakin sarki ya farillantar da zakka a cikin Alƙur'ani mai girma, a inda yake cewa: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, inna salataka sakanun lahum." Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha. Ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka, zakka. Lafazin as-sadaqa yakan zo da ma'anar zakka, kuma yakan zo da ma'ana ta sadaka wadda take ta nafila. Zakka tana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda farilla ne, tilas ne, wajibi ne, dole ne musulmi ya tabbatar da su. Idan ya yi inkarin ɗaya daga cikinsu, to musuluncin shi ya rushe gaba ɗaya. Nau'ukan dukiya waɗanda ake hudda ma zakka nau'uka ne guda huɗu. Na farko, az-zahabu wal fidda, zinariya da kuma azurfa, wanda waɗannan su ne asali waɗanda akwai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda su ne mutane ke mu'amala da su, az-zahab da al-fidda. Yakan zamanto madadin zinariya da azurfa duk wani nau'in kuɗi waɗanda mutane ke amfani da su, sawa'un sefa ce ko euro ko dola ko naira ko cedi ko dinari ko abin da ya kama da wannan. Wanda za mu zo a gaba insha Allah ta'ala, za mu tattauna adadin gram nawa ne na zinariya da na kuma azurfa wanda suka kai a hidda ma zakka. Sannan waɗannan kuɗaɗe da ke a hannunmu, da me ya kamata mu yi ƙiyasin zakkarsu?
Da nisabi na zinariya ko da nisabi na azurfa. Waɗannan bayanai za su zo a kai. Zinariya da azurfa, Allah ya nassanta a cikin Alƙur'ani cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda duk suke taskance zinariyarsu da azurfa, ba su ciyar da ita a hanyar Allah, ba su hudda haƙƙi na wajibi na farilla, Allah ya ce fabashshirhum, to kai musu albishiri, amma albishiri mummuna ne, shine na azabun alim, azabar take mai raɗaɗi, wanda wannan kuɗaɗen za a narkar da su, a dinga yi ma mutum lalas da su gobe ranar tashin kiyama, a saman goshin shi da huskar shi da kuma ɓangarorin shi, haƙarƙarin shi da kuma bayan shi. Akan ce mai hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqul azaba fadhuqu ma kuntum taknizuna. Wannan yana tabbatar da cewa az-zahab da al-fidda ana hudda musu zakka, da kuma hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke hadisai masu yawa. Wannan na farko kenan. Na biyu sai zakka ta bahimatul an'am. Bahimatul an'am, dabbobin gida, abin da ya shafi raƙumma da shanu da tumaki da awaki. Abin da ya shafi waɗannan da nau'ukansu ko ma wani iri ne, su ne ake hudda ma zakka. Amma waɗanda ba su ba daga cikin dabbobi duka, ba a hudda musu zakka a matsayin kasancewarsu dabba. Sai dai in mutum yana sana'a da su nau'in wannan irin dabbobin, sai a yi zancen su koma kayan kasuwanci. Kaddara misali, mutum ne yana sana'ar kaji ko kuma yana sana'ar jakkai misali. To kaga shi jaki, da za a ce mutum yana da jakkai miliyan 1 wanda ba sana'a yake da su, kawai dai haka suke gare shi yana kiwo a shi, babu zakka a cikinsu. To amma in sana'a yake yi da su, to kaga sun koma kayan kasuwanci. Nau'i na uku daga cikin ababen da ake hudda ma zakka shine abin da ƙasa ke tsirarwa. Da kuma nau'i na huɗu su ne kayan kasuwanci, wanda waɗannan Allah ya haɗe su a aya ɗaya. Ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ku ciyar daga cikin kyaukyawan tayyibat, ababe na halal, ababe kyaukyawa waɗanda muka halatta muku na abin da kuka nema. To kaga wannan zakatu urud at-tijara kenan, dukiyar da mutum ya nema, arzikin da ya nema yake kasuwanci da shi, wannan zai hudda mishi zakka. Sai abin da ya shahi zakka ta abin da ƙasa take hiddawa, shine Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Sannan kuma ku hidda zakkar abin da muke hitar muku daga cikin ƙasa. To ba duk abin da ƙasa ke tsirarwa ba ake hidda ma zakka. Wannan sauran tafasil a sauran littafan fiqh za ka samu wannan, amma wannan muna bayani ne kan asulin ababen. Da haka zinariya da azurfa ko abin da ya tsayu a matsayinsu, dabbobi na gida, na uku kayan kasuwanci, na huɗu abin da ƙasa ta ainihin tsirar da ita. Zakka a shari'ar musulunci, kamar yadda Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake faɗa, an shar'antar da zakka ne a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل حين بعثه إلى اليمن: إنك ستأتي قوما أهل كتاب، فإذا جئتهم فادعهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوا لك بذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Wannan hadisin da Malam ya kawo, Malam ya ce an Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, annahu qala, Abdullahi ibn Abbas yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, li Mu'adh ibn Jabal, ya ce wa Mu'adh dan Jabal, hina ba'athahu ila al-Yamani, lokacin da ya tura Mu'adh ya je garin Yaman a matsayin malami mai da'awa wanda zai kai saƙon musulunci a ƙasar Yaman. Annabi ya ce wa Mu'adh, innaka, lalle kai Mu'adh, sata'ti qauman ahla kitab, zaka zo wajen waɗansu mutanen da ahlu kitab, ma'abuta littafi ne. Fa idza ji'tahum, idan ka zo a wajensu, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah, ka kira su zuwa ga su ba da shaidu kan cewa babu wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya illa Allah, sai dai Allah shi kaɗai. Wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su tabbatar da cewa Annabi Muhammad manzo Allah ne. Fa inhum ata'u laka bidhalik, in sun maka da'a akan wannan sun karɓa, fa akhbirhum, to sannan ka ba su labari, anna Allah qad farada alaihim, cewa Allah madaukakin sarki ya farillanta a kansu, khamsa salawatin, salloli guda biyar, fi kulli yawmin wa layla, a cikin kowane yini da kowane dare. Fa inhum ata'u laka bidhalik, in sun maka da'a akan wannan, fa akhbirhum, ka ba su labari, anna Allah qad farada alaihim, Allah ya farillantar a kansu, sadaqatan, zakka. Wannan zakkar tu'khadhu min aghniyaihim, za a karɓo ta ne daga masu kuɗinsu, faturaddu, sai a mayar da ita zakkar wadda aka karɓa daga wajensu, ala fuqara'ihim, a ba talakawansu ita. Fa inhum ata'u laka bidhalika, idan sun yi maka da'a kan wannan, fa iyyaka, to ka shedinka, wa kara'ima amwalihim, da karɓan mafi tsada da daraja daga cikin dukiyoyinsu. Ma'ana, kada ka zo karɓan zakka, ka duba cikin garke ka ga maraƙin da duk ya fi maruƙa, ka ce wannan shine na zakka. Ba a karɓan irin wannan. Za a karɓi ne tsaka-tsakiya, wanda ba tsoho ba, ba mai yunwa ba, wahalalle, kuma ba wanda shine uban garke ba ko uwar garke wanda ita ce mutum yake ji da ita. Manzo Allah ya ce, wattaqi da'watal mazlum, kai anniya ka kiyayi kanka daga addu'ar wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha, saboda yadda al'amarin yake, babu tsakanin addu'ar wanda aka zalunta wa bainallahi, da tsakanin Allah, hijabun, wani shamaki da yake shamakance ta. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Sahih al-Bukhari, a cikin Kitabul Janaiz, babu wujubi zaka, da kuma babu la tu'khadhu kara'imu amwalin nasi fi sadaqa, da kuma babu akhdhi sadaqati min al-aghniya wa turaddu fi al-fuqara'i haythu kanu, da kuma cikin Kitabul Mazalim, a cikin Kitabul Mazalim, babu littiqa'i wal hadari min da'wati al-mazlum, da kuma cikin Kitabul Maghazi, babu ba'thi Abi Musa wa Mu'adh ila al-Yamani qabla hajjati al-wada'. Sannan Imam Bukhari ya sake kawo shi a cikin Kitabut Tauhid, babu ma ja'a fi du'a'in nabi sallallahu alaihi wa sallam ummatahu ila tauhidillahi tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Iman, babin da malamai suka yi mataki da babu du'a'i ila shahadataini wa shara'il Islam. Rawin wannan hadisi shine Abdullahi bin Abbas, wanda tarjama shi ta gabata a gare mu a baya.
Ibn Hajar rahimahullah ya tattauna wata mas'ala dangance da wannan hadisi a cikin Fathul Bari, a inda yake cewa qauluhu, maganar Abdullahi dan Abbas da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Mu'adh ibn Jabal hina ba'athahu ila al-Yaman. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu'adh dan Jabal lokacin da ya tura shi a garin Yaman, yace kaza fi jami'i turuqi, dukkan hanyoyin hadisan nan, wannan hadisi duk hanyoyin da ya zo da su gaba ɗaya haka lafazin yake. Shine Abdullahi Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'adh dan Jabal lokacin da ya tura shi zuwa ƙasar Yaman. Ma'ana shi Abdullahi dan Abbas shi ne ke rawaito hadisin kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce haka yake cikin dukkan turuq, illa ma akhrajahu Muslimun an Abi Bakr ibn Abi Shayba wa Abi Quraib wa Ishaq ibn Ibrahim, thalathatuhum an Waki'. Yace sai dai riwaya da aka samu da Muslim ya rawaito daga Abubakar ibn Abi Shayba da Abu Quraib da kuma Ishaq ibn Ibrahim, su uku ɗin nan sun rawaito daga Waki'. Faqala, sai ya ce, faqala fihi, a cikin riwayar sai ya ce an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, an Mu'az ibn Jabal, daga Mu'az dan Jabal, qala Mu'az, qala Mu'az kenan, sai ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya tura ni. To kaga wannan riwayar Abdullahi bin Abbas ba shi ne yake riwaya daga Annabi ba kai tsaye. A Abdullahi bin Abbas a wannan riwaya din da Ibn Hajar yake bayani akan ta, shi ya rawaito hadisin ne daga Mu'adh dan Jabal. Ma'anar Mu'adh ne ya bashi labarin abin da ya faru lokacin da Annabi ya tura shi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ya ce fa'ala hadha, gini kan wannan, fa huwa min musnad Mu'adh, hadisin na Mu'adh ne. Wa zahiru siyaqi Muslimin, zahirin siyaqin Muslim, anna lafza mudraj, wannan lafazi din idraji ne. Yace lakin lam ara zalika fi ghairi riwayati Abi Bakr ibn Abi Shayba, amma ban ga wannan ba a cikin riwayar wani wanda yake ba riwaya ta Ibn Abi Shayba ba. Wasairur riwayat, amma sauran duk ragowar riwayoyin, annahu musnadu Ibn Abbas, musnad ne na Abdullahi ibn Abbas. Waɗansu daga cikin malamai suka ce waɗannan riwayoyin guda biyu, da riwayar da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito daga Annabi kai tsaye, da riwayar da take nuna ya rawaito daga Mu'az ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan riwayoyin babu cin karo tsakaninsu. Suka ce na farko, ko dai ya zamanto asalin riwayar shi Abdullahi ibn Abbas bai ji ta ba, ya ji ne daga Mu'az. Da haka a riwayar nan ta Muslim da ya zo ba da labari, sai ya rawaito hadisin a bisa kan asalin yadda ya ji shi, shine daga Mu'az daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sauran riwayoyi kuma, wanda ya ba da labari kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to anan ya kada Mu'az ne, sai ya zamanto irsali ne yi. Shi kuma mursalus sahabi waslun fil asahi, kamar yadda muka yi bayani, muka samu bayani a baya cewa sahabi idan yayi irsali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan baya cutarwa. Kamar Aisha ta rawaito abin da ya faru kahin ta zo gidan Annabi, Abu Hurairah ya rawaito abin da aka yi kahin hijira, ba tare da ya ce sahabi kaza ya gaya mini ba, sawa'un ya gai sahabin ko bai gai daga Annabi kai tsaye, wannan baya cutarwa, baya cutarwa. Wa mursalus sahibi waslun fil asah ka sami'in fi kufrihi thumma ittadah islamu, zuwa ƙarshen abinda Al-Hafiz Suyuti rahimahullahu ta'ala yake cewa. Waɗansu malamai kuma suka ce mai yiwa Abdullahi ibn Abbas wannan hadisin ya ji shi ne ta hanya biyu. A lokacin da kissar ta faru yana nan abin ya faru, amma kuma ya sake jin wannan hadisi din daga Mu'adh ibn Jabal. To da yake lokacin da Annabi bai rasu ba, wannan Abdullahi bin Abbas yana yaro. To ba mamaki sai ya ƙara rawaito shi daga Mu'az, dan mai yiwuwa bai hardace shi ba da kyau a lokacin, ko kuma saboda wani abu daga cikin ababen da suka sa ya haka ne. Ala kulli hal, sawa'un an Ibn Abbas an Mu'az an Rasulillahi ne, ko kuma daga Ibn Abbas an Rasulillahi ne kai tsaye sallallahu alaihi wasallama, hadithin babu abun suka a cikin shi. Irin waɗannan bayanan dole wani lokaci mu zan tsaya wani yanzu, saboda akwai waɗansu shirmammu da ake samu yanzu. Wani ma ya ce hadisin ne bai yarda da shi ba gaba ɗaya, wani ma ya ce ya yarda da shi amma saura ne bai yarda da su ba, wani ma ya ce a Bukharin na an maida shi kamar wani gunki ko abin da ya kama da haka. Shi yasa wani lokaci muke tsaya muna bayanin waɗannan irin mas'aloli ne. To sai abin da hadisin ya kumsa na fiqh. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin manya-manyan hadisai waɗanda malaman musulunci suke bayani a kansu. Da dama daga cikin malamai za ka ga idan suka zo suka buɗe kitabun zakati a cikin littafansu, suna fara da wannan hadisi ne, saboda girman wannan hadisi ɗin da kuma matsayin wannan hadisi ɗin. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Mu'az ibn Jabal zuwa garin Yaman, wanda wannan yana nuna cewa dole da'awan nan da karantar wannan da musulunci, malamai da ɗalibai su dinga zuwa suna shiga garuruwa da birane da ƙauyuka da lungu da saƙo ko'ina, su je su isa su kai wannan saƙo. Wanda wannan a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake. Malamai waɗanda suka karantu suka gogu a babin ilimi da da'awa, sai Annabi ya ce wa wane je ka ƙasar Yaman, wane je ka gari kaza, wane je ka wuri kaza. Saboda Annabi din sallallahu alaihi wasallama zatin shi guda ɗaya ne. Ba ta yiwa a ce shi ne a Madina, shi ne a Makka, shi ne a Iraki, shi ne a kaza, shi ne a kaza. A sai ya zauna ya karantar da al'ummar. Al'ummar ya ka samu malamai ciki, sai ya ɗiba cikin sai ya tura su wani wurare. Wanda hatta bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai haka suka ci gaba da yi tsakanin su ɗalibansu, har aka zo ga tabi'ai, har aka zo ga tabi'ut tabi'ina, har aka zo zuwa yau. Akwai malaman da suna kan wannan manhaji din na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za su yi karatu su karantar da ɗalibansu. Idan suka ga mutum ya ƙosa ko ya kai a tura shi a wani wuri, sai a ce kai wane je ka gari kaza, wane kai ma je ka ƙasa kaza, wane je ka kaza. In ma mutum ɗin ba zai je ya zauna ba, lokaci zuwa lokaci, wane je ka gari kaza, kai kwata ɗaya ko shekara ɗaya ka dawo, wane je ka ɓangare kaza. Da haka ne aka yaɗa musulunci a garuruwa da dama, da haka aka yaɗa sunna hatta a wannan zamani. Wanda babu ko shakku wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duk da yake yanzu da dama daga cikin ɗalibai da malamai sun samu jaraba kan wannan babi. Ba kowa yake son zuwa ƙauye ba yanzu. Kowa ya son dai a taru birni, inda za ka zo ka zauna cikin gidan rediyo, AC yana buga ka, kujera kana juyawa, kana gayin abin da ka ga dama. Ka gai kaza, wannan ya gai kaza. Tun ana raddi ga bid'a, har a koma raddi tsakanin su, hasada ta shiga cikin al'amarin. Saboda ilimin ya yi yawa a garin, malami 10, malami 20 a unguwa guda, kuma kowa so yake sai an ji muryar shi, kuma kowa ba wai a ji muryar shi kadai ba, kowa so yake a ce shi ne babba. Wani ma in ya ji ka ce mai malam, ka ce ma wani sheikh, to ya akwai tashin hankali. Ya za ka ce ma wani sheikh, shi kuma ka ce mai malam, ko balle ka ce mai ustazu da ba. To wannan yana daga cikin musibin wannan zamanin. Kuma wallahi har yanzu ƙauyukan suna da buƙatar da'awa. Har yanzu. Don kai ta babban birane, 'yan ƙauyukan da kake fara haɗuwa da su ma daga babban birnin, su karan kansu suna da buƙata, balle wanda suke nesa da su. Akwai ƙauyukan da har yanzu in ka zo, in ka kalli sallah, tun daga limamin juma'ar yadda yake sallah har zuwa ladan, su ma mu ko zancen su ba yi. Har yanzu akwai wanda ba su iya wankan janaba ba. Har yanzu akwai waɗanda ba su san komai ba kan musulunci, kawai dai suna ɗauke da sunan musulmai, kuma suna iyakacin ƙoƙarinsu wajen aikata musulunci, sai dai kan jahilci. Wallahu ta'ala musta'an.
To kuma wannan hadisi yana nuna cewa khabarul ahad hujja ne. To da kaga Mu'az shi kare ne annabi tura shi garin Yaman, kuma ɗauke da saƙon me? Ɗauke da saƙon tauhidi, wanda wannan raddi ne ga ɗaya daga cikin aqidun Mu'tazilawa, wanda su suna ganin cewa khabarul ahad la yuhtajju bihi fil aqida, wanda wannan mas'ala mun sha magana akan ta. Abu na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka sata'ti qauman ahla kitab. Anan malaman usulud da'wa wa manahijiha sun ciro wani fiqihu a nan, suka ce na farko annabi bai tura ba sai wanda ya cancanta, sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma annabi in ya ce maka wane ya cancanci kaza, ko kaga ya bashi aiki kaza, to babu shakkun cewa ya cancanta ne. To da'awa ko tana buƙatar me? Abu na farko tana buƙatar ilimi. Ba a da'awa da jahilci. Duk wani malami da kaji tarihin shi a duniya ya yi gwagwarmaya, ya yada ilimi ko ya kafa daular musulunci, to ba jahili ba ne, kuma ba karatun sama-sama ba ne. Karatu ne mai zurhi wanda zai iya jefa ƙalubale ga duk duniya, ya kalubalanci kowa. Saboda me? Saboda ya yi karatu. Don ita wannan da'awa ba ta tahiya da jahilci. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Annabi yana da'awa ne kan ilimi da basira. Sannan annabi ya ce ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda ya bi manhajina. Ashe kaga kada ka zamanto kana ahlus sunna kawai, wanda wannan fitina ya zama ɗalibai da dama sun jarabtu da ita. Kawai wa'azi ne mutum yake, amma shi din baya karatu. To abin da yake faruwa shine karatu yana da wata albarka. In dai ana ma mutum kaɗan kaɗan, to kullum ƙaruwa yake. To daga karatun risala ka ruhi, ka bar zuwa makaranta, ka zo ka buɗe majalisi. Ana nan ɗalibinka ya yi ƙawa'idi, ya sauke, wata ran ana nan an gama ahalari, wata ran ana nan an gama ishimawi, wata ran a zo Izziya, kawai sai ka ji ya zo risala. To da an ce wa sallallahu intaha, littafi ya ƙare, to ba za ka yi bika mai karatu ba kuma. In ma ka ce za ka bika mai wani littafi daga wato da dubara ce. Shi kuma karatu ba a mai dubara. In ka ce za ka yi dubara, to ƙarya ce za ka yi mutane. To shi kuma ɗalibi yana da wani abu, duk lokacin da ya gane bikamar da kake mai akwai magudi ciki, zai maka renin da ko kare bai maka shi. Shi yasa wajibi ne kada ya zamanto kai badawa kaɗai kake, baka ƙarowa. Ko sandukin kuɗi gare ka gida, kawai ka ce to alhamdulillah, tunda yanzu sanduki ya cika, kawai sai ka yi zama ka miƙe cinan. Kullum ya tashi da sahe a ce alhaji kuɗin kayan miya, kawai sai ka zura hannu ka jawo sai ka ba da. In dai baka motsa, wata ran sai ka zura ka shi babu komai. Haka ne ko baka ba? To saboda haka dole ne ya zamanto ɗaliban ilimi suna yawan bincike, suna karatu, suna tuntubar malamai. Ko da kana inda babu malamai ne, dole ya zamanto kana da alaka da malamai. To wannan abu na farko kenan da malamai suka ce wannan hadisi yana nunawa cancanta mutum ya zamanto wanda zai da'awa yana da ilimi. Sannan ma'rifatu halil mad'uwi, wanda zaka kira ka san halin shi. Shi yasa annabi kahin Mu'adh ya tafi ya ce mishi innaka ta'ti qauman, sata'ti qauman ahla kitab. Ya ga mishi cewa ahlul kitab ne, wanda waɗanda zaka yi da'awa halin su ba ɗaya ba. Yadda zaka yi wa malami da'awa idan yana kan bata ko kan kuskure ba ɗaya yake da yadda zaka yi ma jahili da'awa ba. Waɗanda suke a birni, yadda zaka yi musu da'awa ba ɗaya yake da mutanen da suke ba a ƙauye. Da haka dole sai ya zamanto ka san halin mutanen da zaka kira. Idan ba haka ba akwai matsala. Yanzu akwai wanda masu taurin kai ne. Ka wanda yadda za ka yi mai da'awa ba ɗaya ke da wanda mai sauƙin al'amari ba ne. Da za ka samu wanda shi tun da ya musulunta bai taɓa wata ɗariƙa ba ko wani abu, a yana nan matsayin shi musulmi ne, sai dai jahilci ne gare shi. To kaga wannan da ka ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, za ga yana gaugawan karɓa sama da wanda ya nutse cikin wata aƙida, an gina mai wani tunani. Wannan tunanin kahin ka iya rusa shi, ka gina ingantacce, to sai an yi ɗauki ba daɗi tsawon lokaci. To da haka dole ne ya zamanto wanda za ka kira ɗin ya zamanto ka san halin shi.
Sannan a cikin wannan hadisi za mu samu albad'u bil aham fal aham. Kullum da'awa ana fara da abin da ya muhimmanci ne, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai. Da farko mi annabi ya ce? A fara da mai tauhidi. Ya haka in sun karɓa, sannan sai a yi zancen sallah. In sun karɓa, sannan a zo zakka. In sun karɓa, haka za a yi ta sauka. To kaga ashe mutum baka bari abin da shine mafi mahimmanci ka zo ka riƙe reshe kullum kana rikici a kai. Wannan kuskure ne a babin da'awa. Misali, a same ka kai duk wa'azinka za a iya kilge matsalolin da kake wa'azi kai, da matsala kaza da kaza da kaza ne, kuma ba su ba ne mafi mahimmanci inda kake rayuwa. Kamar yanzu misali, ƙasar da ake da jahilcin tauhidi. Bari in baku misali nan da muke rayuwa. In ka kalli arkanul Islam guda biyar, kamar yadda muka taɓa faɗa, a wannan babu wanda ba a wahalarwa cikinsu. Shi tauhidi kan haddith wala haraj. Ni ɗin nan da ke magana, ko wanda na taɓa tambaya na ce mishi ina Allah yake, na ba shi minti 5 ya bani amsa. Daga ƙarshe ce bai sani ba. To kaga kenan a babin tauhidi Allahul musta'an. Na farko kenan. Babin sallah, ka kalle da mutane ke sallah. Wani tun a arwalla yake faɗuwa, dan da ya zo ƙasa ce ta buga bab, kawai sai ya zabura. Kuma in yayi kabbara, kai da kake arwalla da ruwa, kafin ka gama arwalla yana iya yin isha'i ya ida har ya shafa'i da witiri. In yana sallah sai ka ce da ya duka bulala ce ake mai yana dagowa. To zancen sallah wannan Allahul musta'an shi ma. In ka zo babin zakka, ga yadda Allah ya ma jihar nan arzikin dabbobi, inda ana hudda zakka yadda ya kamata, ba ni tsammanin za a samu cikin garin nan da ya samu talaka. Sai ga an ce mutum guda ne shi da kanshi bai san iyakacin dabbobin shi ba, amma ya ake hudda zakka? ‘Yan kaɗan ne ke hudda. Cikin masu hudda ɗin ma ya suke raba da su ma, wannan kuma wani sabon bayani ne. Azumi da wata ya kama, daga mai alago sai mai tension sai mai diabète sai mai kaza sai mai kaza. Akwai matsala ko ba? Akwai wannan matsala. Aikin hajji ga shekara mutum nawa ke zuwa? Wani ma ba ta ma cikin tsarin shi. In azumi ne, wani ma sai ya ce malam ya sauke mai gaba ɗaya. To wanda yake rayuwa cikin irin waɗannan wurare, me ya kamata a ce ya ba muhimmanci sama da komi? Su ne waɗannan ababen guda biyar: karantar da mutane tauhidi, karantar da su sallah da abin da yake kewayenta, abin da ya shafi wanka, wankan janaba, wankan yin tsalki, arwalla da abin da ya kama da wannan ahkam. Idan azumi ya kama ko ya kusa, bayani ka kowane, saboda mai a samu mutane su samu wayewar kai. To amma sai ga mutum ya ɗauki wata mas'ala guda ɗaya, wanda watakila mas'alar in ta faru a shekara su ɗaya ne, to sai ga mutum ya riƙe, yayi ta nanata ta, yayi ta nanata ta, yayi ta. Wannan kuskure ne. Tayyib, ina sauran ɓangaren musulunci? Annabi da abu guda ya riƙe kaɗai, sallallahu alaihi wasallam, da wannan musulunci zai so gare mu haka? Sannan annabi ababen da ya ba muhimmanci su ɗin ne ke da muhimmanci. Yanzu haka mutum yana ta rikici kan matsala ta fiqh, a bakin gidan shi ana shirka, bai damu ba. Amma ita wannan matsalar fiqh a kanta ake kwana, a kanta ake tashi. Duk surar da aka shiga sai an samu zancenta, duk babin da aka zo karatu sai an samu. Sau ita ce farkon da'awar, ita ce ƙarshe. Wannan kuskure ne. Za a duba menene muhimmanci sai a wara da shi, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai. Haka kuma wannan yana nuna da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kullum abin da yake rige kawawa cikin al'umma shine tauhidi. Shi da kanshi haka yi, in ya tura wani kuma haka yake cewa mutumin ne. Ku duba a Makka kadai shekara 10 aka yi tauhidi zalla. To daga shekara ta 11 har rasuwar shi ba a taɓa barin tauhidi ba, sai dai ana ƙara waɗansu ibadodi ne. Kenan shi tauhidi ba a rabuwa da shi. Shi yasa Sheikh Al-Fauzan hafizahullah yake cewa duk da'awar da ba a karantar da tauhidi a ciki, duk da'awar da ba a gina ta kan tauhidi, ya ce ka jasadun bila ra'as, kamar jiki ne wanda bai da kai. A me amfanin jiki wanda bai da kai? Bai da wani amfani. To dole sai ya zamanto an tsaya an yi ma mutane bayani menene tauhidi, menene shirka, me ke lalata musulunci, Mi ke kawo matsala cikin musuluncinka, menene bid'a, wace irin bid'a ke hidda ka musulunci. Za a yi ma bayanin sunna, menene sunna, kasance kan manhajin Annabi, khurafa, miyagun al'adu, duka sai an tsaya yi al'umma bayani, mutane su gamsu. To sai dai irin wannan da'awar wadda ake dagewa kan tauhidi da raddi ga bid'a da tsoratarwa daga shirka tana da wata matsala, shine in kana yin ta baka wani jini ga kowa, sai dai a wajen masu imani, masoya Allah, sallallahu masoya Allah madaukakin sarki. Amma duk wanda ba wannan ba, to zai kafa babin kiyayya da kai. Wani lokaci hatta dan uwanka Ahlus sunna wanda wata mugunyar bid'a ta sadado ta shiga zuciyar shi bai sani ba, za ga yana kyamar ka in ka yawaita magana kan tauhidi. Sai ka ji mutum ya ce a magana kan bid'o'i, magana kan ɗariƙu, magana kan shirka, magana kan waliyai da babukan shehinnai, menene haƙƙin su, menene ba haƙƙin su ba, wannan raba kanun al'umma yake, tashi hankali yake kawo. Ma'ana abin da maganar ka take nuhi, Annabi da ya zo da'awa tashin hankali ya kawo, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara tauhidi yayi mai da tauhidi ya fara. Sheikhul Fawzan an taɓa tambaye shi aka ce, shin da gaske ne da'awar Ahlus sunna tana raba mutane? Yace na'am, tana rabawa tsakanin musulmai da mushrikai. Wayanda suke musulmai ne za ta tantance su a gane su, wayanda suke mushrikai ne a tantance su a gane su. Wannan ita ce da'awar Annabi. Amma yanzu waɗansu daga cikin 'yan bid'a ko waɗansu da suka tasirantu da waɗansu 'yan bid'a sai su ce kawai a ta yi hakan, a bar magana kan shirka, a bar magana kan bid'a. In ma za a yi magana, a yi magana dunkulalliya, shirka ba kyau, shirka ba kyau. To me shirka? Ana nan dai kan shirka ba kyau, shirka ba kyau, bid'a ba kyau, bid'a ba kyau. To mice ce bid'a? Ina misallanta inda kuke rayuwa? Babu wannan. To wannan yana daga cikin kurakurai a babin da'awa. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu cewa ad-da'wa qabla al-jihad, ana yin da'awa ne kahin jihadi. Kaga Annabi bai ce musu ba, bai ce Mu'adh in ka je ka buɗa musu da a ce ai falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah. Kaga ashe da'awar musulunci da'awa ake fara, ba wai jihadi ba. Shi yasa kamar yadda muka saba faɗa, duk waɗannan ƙungiyoyin na shirme da kuke shi, wani Boko Haram, wani Mujawo, wani Alƙa'ida, wani Da'ish da sauransu, dukkansu ba waɗanda aka sani a wajen da'awa sani na hakika. In ma an san mutum a wajen da'awa, wani ɗan lokaci ne kaɗan kawai shi kenan sai ya gunda cewa lokacin jihadi ya yi. Wanda akwai malaman da sun shekara 50, 60 suna wannan aikin, ma har yanzu suna nuna mutane ne ai ta da'awa, ai ta karantarwa. Wannan zamani da'awar shi jihadin ta wannan zamanin jihadin shi shine yaɗa ilimi, saboda mutanen da ba su fahimci menene hakikanin ruhin musulunci ba. Mutumin da yana sallah yana shirka, yana azumi yana shirka, wani jihadi zaka je kai da shi? Mun saba da misali, yanzu ka aje jikarka 10 a masallaci, ka gani asuba za ka isko ta? Ba za ka isko ta ba. Wani lokaci liman ma ake masata, in yayi to ba takalmin shi, in yayi to an ɗauke salula. A nan masallacin ba na liman ya aje salula shi aka ɗauke ba, daga caji aka sace wa liman salula. To waɗannan masu zuwa masallacin su ne ake ganin su ne ya ayyuhal lazina amanu na ƙarshe. To kuma cikin su ake samun irin waɗannan. Akwai raunin tauhidi, akwai raunin imani. Kenan kaga dole sai an tace zukatan mutane, an cire musu duk wani abin da ba Allah ba, son Allah, son Annabi sallallahu alaihi wasallama, riko da tauhidi da sunna. To in ana ci gaba da wannan, za ga al'umma gaba ɗaya za ta gyaru. Amma shirme kawai mutum ya zo, ba wani ma baka san shi ba sai ka ji ya dasa bom. Yanzu akwai wani billace da ya bayyana yana kiran mutane zuwa ga jihadi. Ni ban taba sanin shi, kawai wannan bidiyon nashi na da'awa zuwa ga jihadi shine na fara gani. Sai aka ce ai shi ma ai da'awa ce yake zuwa ga jihadi. Wannan shirme ne, kuma wannan ba hanya bace ta mu Ahlus sunnati wal jama'a. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu at-tadarruj, bin ababe a hankali a hankali. Haka kuma wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da al'umma rukunan musulunci. Shi yasa waɗannan ababe da Mu'adh yake ambata, Annabi ambata mai, rukunai ne na musulunci. Sa'annan kuma wannan hadisin yana nuna cewa zakka tana wajaba ne kan masu kuɗi.
Wanda shine mahallu shahid ɗin da ya sa malam ya kawo shi a nan. Zancen bayani kan Allah ya farlantar da zakka da kuma bayanin cewa zakkar za a karɓe ta ne daga masu kuɗi a bayar da ita zuwa ga talakawa. Wannan sai nuna mai kuɗi ba a bashi zakka, ba a ba mai kuɗi zakka. Na daga cikin kurakuran da ake samun waɗansu masu kuɗi ke yi, sukan yi canjin zakka tsakaninsu. In mutum ya hidda sai ya ba abokin shi ma in ya hiddo sai ya ba shi. To wannan yana daga cikin kurakurai. Sannan Annabi ya gayi nan ɗaya daga cikin mutanen da ake ba zakka su ne wa alfuqara, talakawa. Za a ba talakawa zakka. To talakawan mutum kullum ka yi ƙoƙari in za ka ba su zakka ka ba su mai tsoka. Amma yanzu yadda mutanenmu da dama ke rabon zakka, za ga an zo an jera bakin gidan mutum yana raba jikka jikka ko jikka biyar biyar ko jikka goma goma. Wani ma a ta turere ne a nan, wani zai faɗi ya karye wajen neman jikka 5 ya karye. Yanzu kuɗin da ma zai yi magani da su kuma wani sabon aiki. Da haka wannan kuskure ne a babin rabo na zakka. A nan malamai sun tattauna wata matsala: shin ya halatta a ɗauki zakka daga garin da aka hudda ta a kai ta wani wuri? Waɗansu malamai suka ce bai halatta ba. Suka ce saboda me? Suka ce saboda Annabi ya ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Annabi ya ce ma Mu'az sallallahu alaihi wasallam, mutanen Yaman in ka zo ka karɓo zakkar daga masu kuɗin su ka ba talakawansu. Da haka suka ce kenan ba a daga ta daga inda aka hidda ta. Wannan shine ra'ayin waɗansu daga cikin malamai. Amma akwai wata riwaya wadda Imam Bukhari ya rawaito ta mu'allaka, Ibn Abi Shayba ya sadar da isnadin ta cikin Al-Musannaf, cewa Mu'adh ibn Jabal lokacin da yake mutanen Yaman bayani, yana karɓan zakka, yana musu bayanin cewa su ba da kaza da kaza, wannan ya yi amfani gare su da kuma mutanen Madina. Wannan sai nuna yana kai zakkar a Madina. Shi yasa malamai suka ce abin da mutum za ya yi shine in ka hudda kuɗi zakka, asali kana bayar da ita inda kake. Amma in akwai inda ba inda kake ba wanda ake da buƙata, kana iya ɗibawa ciki sai ka kai. Amma baka ce ka hudda zakka a nan garin misali, sai ka kwashe ta kaf sai ka kai ta wani wuri ka aje. To kaga ai ko talakawan garin za su fara zargin ka, su ce bai ma hudda zakka. In ma kuma yana hudda zakka, kun san talaka matsala gare shi. In ma kana hudda za su yi ta dai yan ƙananan magungunan su da tsegumi da abin da ya kama da wannan. Da haka baka ɗauke ta gaba ɗaya ka kai ta wani wuri ba tare da ka ba talakawan inda kake rayuwa ba. To sannan kuma wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa hatta zakka take rukuni daga cikin rukunan musulunci, musulunci ba yarda a zalunci wanda aka zo karɓanta a wajen shi. Dan ka zo karɓan zakka ba za ka ce ka cutar da shi mai zakkan ba, ka ce abin da ya so cikin dukiyar shi shi zai bayar, ko mafi tsada daga cikin dukiyar shi ne abin da zai bayar. Musulunci bai yarda ba da wannan ne. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama asali yana da masu zuwa karɓan zakka, yana tura waɗansu sahabbai su zan karɓo zakka, wanda wannan su ake kira as-su'a. Mufrad ɗin shi sa'i. Sa'i shi ne wanda shugaba zai dinga tura ya dinga zuwa yana karɓo zakka daga wajen wanda suke masu kuɗi. Sannan kuma wannan hadisi din yana tsoratar da musulmi daga da'watul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta. Manzo Allah ya ce ka kiya kanka sallallahu alaihi wasallam da addu'ar wanda aka zalunta, dan in yayi addu'ar ba abin da yake shamaki tsakaninta da Allah, kai tsaye sai wajen Allah. A wata riwayar wadda al-Imamu Ahmad ya rawaito, Sheikh Al-Albani ya ingantar da ita, manzo Allah ya ce wa in kana kafiran, ko da bakin kahiri ne ka zalunta, in dai yayi addu'a to wallahi sai Allah ya karɓa. Allah baya yarda da zalunci. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwaya ce wadda Imam Tirmidhi ya inganto, ya rawaito ta, ita ma Sheikh Albani ya ingantar da ita. Manzo Allah yake cewa addu'ar wanda aka zalunta ana daga ta saman girgije, kuma za a buɗe mata ƙohohin sama. Allah yakan ce wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin.
Ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata, Allah ya ce wallahi zan taimaka miki ko da bayan wani lokaci ne. Ma'ana in dai aka zalunci mutum ya ce ya Allah, to shi kenan, babu shakku sai Allah ya karɓa, ko a yau ne, ko a wannan wata, ko bana, ko bari, ko ma yaushe ne, rantsuwa Allah ya wallahi sai ya karɓa. Da haka wannan yana mutum wallahi ya anniya da zalunci. Sa'ad ibn Abi Waqqas a lokacin Umar ibn Al-Khattab yana ɗaya daga cikin gwamnonin jiha, yana jagoranci a Kufa. Mutanen Kufa suka kawo tsegumi, Sa'ad kaza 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 kaza. Umar ya ce a je a yi bincike. Saboda tsabagen rishin kirki suka ce Sa'ad ko sallah bai yi ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, wanda yayi sallah tare da Annabi, saboda lalaci suka ce bai ma yi sallah ba. Ya ce Umar bin Khattab ya ce wallahi ba na musu sallar da ta huce irin wadda na ga Annabi yana yi, sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce dama haka muke tsammani a wajenka. Umar ya ce amma a je a yi bincike. Aka zo ana bincike, a zo masallaci kaza a tambaya, a zo wuri kaza a tambaya, me za ku cewa kan Sa'ad ibn Abi Waqqas? Ana cikin wannan kewayen sai aka zo wani masallaci, kawai sai aka samu wani sai ya miƙe ya ce tunda kun roƙe mu da Allah, mu ne za mu yi muku bayanin wane ne Sa'ad. Kaji me ya ce? Tunda an gama su da Allah, su za su yi bayanin wane ne Sa'ad. Ya ce Sa'ad la yahkumu bil adli fi qadiyya, in ya zo yana hukunci baya adalci, wala yaqsimu bainana bisawiyya, in yana rabon haƙƙin talaka bai daidaita mutane, wala yakhruju fi sariya, kuma yana zuwa jihadi baya zuwa. Ababai guda nawa ya mai tuguma? Guda uku. Sa'ad sai ya ji zahin wannan abu, ya ce ya Allah, wannan bawanka ne. Allah, in dai ƙarya ya yi min, fa'atil umrahu, Allah ka bashi rayuwa mai tsawo, sannan wa a'mi basarahu, ka makamtar da shi, sannan wa arridhu lil fitan, Allah ka gitta shi ga fitintunu. Ai mai wannan addu'a ne ya shi. A kwana a tashi sai ga bawan Allah ya zama makaho, kuma Allah ya tsawaitar da rayuwar shi. Ɗaya daga cikin masu riwaya yake cewa da kanshi ya gan shi saman titi yana tare 'yan mata daga cikin kuyangu, yana lalabansu, yana wasa da su. Ya ga ce mishi kai dattijo da kai haka kana neman mata? Ya ce ya iya, da'awar Sa'adu ce ta kama shi. A shiga in ka zalunci mutum da ya yi addu'a, wallahi Allah zai karɓa. Haka Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid shi yana da cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Wata mace wadda ake kira Arwa, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a cikin as-Sahih, kawai ta yi da'awar cewa Sa'id ya mata satar wani ɓangaren hilinta, har ta yi ta yada maganar cikin unguwa, cikin jama'a, ai Sa'id ya zalunce ta, Sa'id ibn Zaid ya zalunce ta, har ya kai inda ta ɗauka shi ta kai wajen shugaban Madina. Sai aka tura aka kira Sa'id, aka ce mishi kaji abin da macen nan take tuhumar ka da shi, ka mata sata, ka canza iyaka. Ya ce ni Sa'id ibn Zaid in yi mata satar hili, bayan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi satar ɗani ɗaya a cikin ƙasa, za a tsago ta gobe kiyama har ƙasan bakwai, sannan a laulaya mutum ita. In ji wannan hadisi kuma in yaudare ta? Ya ce ya Allah, wannan baiwarka ce. Allah, in ta yi mini ƙarya, fa'ami basaraha wa qtulha fi dariha. Ya ce in dai ƙazahi ta yi min, ta min ƙarya, Allah ka makautar da ita kuma ka kashe ta cikin gidan nan nata. Ana na kwana tashi, ita ma ta makauce. A cikin gidan akwai rijiya, tana tahiya tana lalabe, kawai ta tsumbula cikin rijiyar, rijiyar ta zama kabarinta. To wannan shine halin mai halin duk wanda ka zalunta, in yi addu'a wallahi Allah zai karɓa. Da haka dai daga ganin wai kana zaluntar mutane, kana danna haƙƙinsu, ana cewa Allah ya isa, har ka ji mutum dan lalacewa ya ce Allah ya isa nawa kai mai, inda tana kama shi da ma yanzu za ka gane kuranka. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah zai maka talala ne. Inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu abadan. Allah yakan yi ma azzalumi talala har zuwa lokacin da idan ya damke shi ba zai kuce ba kuma. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ka taɓa tsammanin cewa Allah ya gafara daga abin da azzalumai suke. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Waɗansu su ma yakan jinkirta su ne sai an zo kiyama. Dan idan Allah yana so ya kama ka da kyau nan duniyar ma sai ya ƙyale ka, sai an zo kiyama. A lokacin zaka gane kuranka. Da haka wallahi in kana zaluntar mutane, kar ka zaka tsira. Allah madaukakin sarki zai damƙe ka koma wani lokaci. Wannan hadisin wani yana daga cikin ababen da ya kumsa tsoratar da mu daga da'watul mazlum. Shi kuma zalunci, malamai suka ce ya kasu ne gida uku. Akwai zalunci tsakanin bawan Allah da kanshi. Mutum ya zalunci kanshi da kanshi. Irin waɗannan ne zaka ga Allah ya ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Mutum kai aiki ko zunubi ko sabo wanda bala'in kanka da kanka ne ka jawo ma zai koma kanka. Wannan ka zalunci kanka kenan. Mutum ya sha giya, mutum ya yi ababen da Allah ya haramta wanda laihin tsaka kan shi ne ya sha ma. Sannan akwai zalunci tsakanin bawan Allah da Allah madaukakin sarki. Shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani. Ka ce yadda Allah yake lam yalid wa lam yulad, shehin kama lam yalid wa lam yulad. Yadda Allah yake ce ma abu kun fayakun, ka ce ai shehin kama kun fayakun. Ka ɗauki siffofin Allah ko matsayin Allah ko haƙƙin Allah ka baiwa wani wanda ka yi shirka. Wannan zalunci ne, saboda Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Yana mai ba da labarin abin da Luqman yake ma ɗan shi nasiha, yake cewa ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne wanda yake mai muni, zalunci ne wanda yake mai girma. Sannan zulmul abdi li ghairihi min al-ibad, bawa Allah ya zalunci ɗan uwan shi bil adama ko kuma wani daga cikin bayin Allah ka zalunce shi, haƙƙin wani ya shigo hannunka ka danne. To wannan shi ma nau'i ne daga cikin nau'uka na zalunci. Allah ya gaya a hadithul qudsi ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Zalunci saboda munin shi Allah ya haramta ma kanshi shi. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah ya ce waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya zalunci ya zama to haramun a tsakaninku. Da haka duk wanda ka zalunta, ko ka biya shi nan duniya ko gobe kiyama ka biya. Yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masa habbai, atadruna manil muflis? Kun san wane ne matsiyaci talaka? Suka ce al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Matalauci daga cikin mu shine wanda baya da dirhami, baya da kaya. Yace al muflisu, matsiyaci na gaske, talaka na gaske, shine man yati yawmal qiyama, wanda zai zo ranar tashin kiyama bi salatin wa siyamin wa zaka. Annabi ya yi waɗansu abubuwa na ibada, wanda ya zo ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi kaza, ya karanta Qur'ani, ya yi ibadu masu yawa, amma qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha. Ya zagi wancan, ya zalunci wancan, ya ci dukiyar wancan, ya yi maguɗi a can, haƙoƙin mutane sun haushi. Manzo Allah ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sai a dinga ɗebo ladan nan, sallan nan da kai, sai a ɗebo, sai a ce wani ga sakamakonka, yayi da wani, to wani kai ma ga naka, ya zalunci wani, wani kai ma ga naka, har a wayi gari ladar ta ƙare, baya da komai. Sai kuma a bincika akwai mai bin shi. Waɗansu ma su ce Allah mu ma har yanzu muna bin shi haƙi. To kai yanzu ba ka da abin da za a yi biya da shi. Sai kuma a ɗebo zunuban waɗancan sai a ɗora mai, sai a kore shi ya wuta. Allah ya ce wannan shine al-muflis, shine matsiyaci, talaka na gaske kenan. Shi yasa manzo Allah ke cewa duk wanda ya san yana da wata mazlama, abin zalunci, wanda ya zalunci dan uwan shi da shi, yayi ƙoƙari ya maida mai tun a nan duniya kafin a zo ranar da babu dirhami ko dinari, babu sefa, babu euro, ba dola, ba naira. Inna ma hiyal hasana, ayyukan ka da kake aikatawa su ne za a ɗiba ba wannan mutumin. Hajjin nan da kai, sallan nan da kai, karatun Qur'ani in kana yi, azumin da kai, zakka da ka bayar, su ne za a dinga ɗiba ana biyan mutane da su. A nan ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa sai mu tashi hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.